Salamun alaikum.
Alpha Radio mita 104.9. Muna tare da babban malamin masu Barista Idris Bello Tallahi, shi ma da zai amfanar da mu daga yanzu zuwa ƙarfe 10. Salamu alaikum.
Salamun alaikum. Malam Audu Zahidi, ina gajiya?
Wa alaikum salam a Sheikh Barista Idris Bello, ba gajiya.
Yaya al'ummar mutanen Kumashi da Ghana baki ɗaya? Ina fatan kowa ya tashi lafiya.
Al'ummar Kumashi da Ghana baki ɗaya kowa ya tashi lafiya, muna cikin aminci Allah. Ya mutan Najeriya?
To, mutanen Najeriya mu ma muna nan cikin amincin Allah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode ma Allah. To, Allah Ubangiji ya sake dawowa da musafiya Asabar. Ana sauraron da duk bayan duniya duka baki ɗaya. Don barnamij ya kawo al'ummar musulmai.
Na'am. To, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma wa fatiruhuma wahdahu la sharika lah. Allah mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so ga wanda ya so, abin da ya so, a lokacin da ya so, a gurin da ya so, ta yadda ya so, kuma ko da ana so sannan ko da ba a so. Muna gode masa subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu wato a wani sabon shiri na Tafarkin Tsira. Shiri da muke yin tsokaci, muke wa'azi, muke tunatar da junanmu akan abin da ya shafi addinin nan namu, addinin Musulunci. A har kowane lokaci irin wannan safiyan Asabar, wato shirin yana zuwa masu sauraro ne a wannan gidan rediyo mai tarin albarka, Alpha Radio, masu yaɗa shirye-shiryensu a kan mita 104.9 daga birnin Kumasi na ƙasar Ghana, daga daidai ƙarfe 9 zuwa 10 agogon GMT da Ghana, wanda ya zo daidai da ƙarfe 10 kenan zuwa 11 na safe a agogon London, Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Muna yin addu'a da fatan alkhairi da addu'ar wato ci gaba da samun nasara ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo mai albarka. Mamallakin wannan tasha wato Sheikh Ridwanullahi kuɗi ba wasa ba, Malam Abdu Zahidi babban mai masauki na, da kuma duk waɗanda da gudunmawarsu ne da ƙoƙarinsu shirin nan yake zuwa wa masu sauraro a daidai wannan lokaci. Ba za mu manta da kowa ba, muna yin addu'a Allah ya sakanta ma kowa da alkhairi. To, a karatun da ya gabata ko makon da ya gabata mun taɓa kaɗan daga godiya ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala a cikin suratu Saba'in. Sura ta 34 mun karanta ayan farko gwargwadon abin da Allah ya hore mana. To, a yau kuma wato muna cikin surar da ya suratu Saba'in. Za mu taɓo kaɗan daga tarihi ko kuma magana ta da ta shafi wasu al'umma mazauna wani gari da ake ce masa suna Saba. Dama suratu Saba'in, to garin Saba ɗin. Mu ga irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake wato nuna mana yadda yake so mu rayu. A har kullum idan Allah ya hore maka, ya baka wata dama, to kai appreciating, ka karɓa, ka yaba, ka gode ma Allah, ka yi utilizing, ka making very good use of the opportunity. In Allah ya baka dama, yi amfani da wannan damar ta hanyar da za ka amfani kanka, ka amfani wasu. Kada ka bijire, kar ka zama mai ɗagawa da girman kai, mai sabon Allah. Duk dama idan Allah ya baka, duk wata gaba da Allah ya kai ka, duk wani mataki da Allah ya sa ka taka, duk wani matsayi da Allah ya kai ka, duk wani abu da kaga Allah ya baka, to Allah ya baka ne don ka gode masa, kai amfani da abin gurin ciyar da kanka gaba da kuma ciyar da wasu mutane gaba. Ka taimaki kanka, ka taimaki wasu. To shine za mu duba daga daidai kan aya ta 15 Gwargwadon hali, in Allah ya ba mu dama, mu karanta zuwa watakila aya ta 20 ko da ɗaya ko da biyu. Ita wannan sura, sura ce wacce wato ta karantar da abubuwa da yawa. Ɗaya daga ciki yanzu shine za mu yi a yau. In Allah ya baka dama, yi amfani da damar don amfanin kanka da amfanin sauran mutane. Kada Allah ya baka dama ka zama mugu, ka yi aikin cuta, ka yi aikin zalunci da wannan damar da Allah ya baka. Ka zama mai bautan Allah, mai girmama Allah, mai yi wa Allah biyayya da dukkan wata irin dama da Allah ya baka. Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala a wannan sura kuma daidai wannan aya ta 15 ya ce, Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل الأرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Wato Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun da cewa laqad. Allamu, lamun ɗin da aka buɗe karatun lamu taukidi ce. Qad shi kuma harfu ta haqiqin ma al-madi mabni ala sukuni. Laqad kana kuma fi'il madi naqis. Li saba'in, li harfu jarin, saba'in ismu majrurin bi li. Li saba'in jarun wa majrur muta'alliqun bi khabar kana. Li saba'in fi maskanihim, fi harfu jarin, maskani ismu majrurin bi fi wa huwa mudafun. Him din shi kuma sai zama mudafun ilai. Fi maskanihim wato muta'alliqun bi hal min aya. Fi maskanihim ayatun. Jannatani, shi kuma jannatani badal min aya, marfu'un. Kuma muka duba, zai zamanto marfu'un ko kuma ya zamanto khabarun li mubtada mahzufun taqdiruhu hiya. An yaminin, wato an yaminin, an harfu jarin, yaminin ismu majrurun bi an, an yaminin sai zamanto jarun wa majrurun muta'alliqun bi na'ati li jannatan. Sa'annan abin nan, jannatan zawata ukulin kam din sauransu ya ce, amma kuma min rizqin, kulu min rizqi rabbikum, kulu min rizqi. Shi kuma min harfu jari, rizqi shi kuma ismu majrurin bi min shi ma. Domin an yaminin wa shimalin, kulu min rizqi rabbikum, kulu min rizqi rabbikum. Kulu fi'il amri ne. Min rizqi jarun wa majrurun muta'alliqun bi kulu. Yes. Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Washkuru ma'tufun ala kulu bil waw. Sannan kuma lahu din sai zamanto muta'alliqun bi wato ushkuru, lahu jarun wa majrur muta'alliqun bi ushkuru. Baldatun khabarun li mubtada mahzuf taqdiruhu hazihi, ko kuma zama taqdiruhu hiya. Hazihi baldatun tayyibatun, ko kuma hiya baldatun tayyibatun. Wa kadhalika rabbun ghafur, rabbun wa taqdirul mubtada al-mun'im, al-mun'im rabbun ghafur. Jimlar kana li saba'in la mahalla laha. Jimlar kulu fi mahalli nasbin maqulil qawli li qawli muqaddar. Ushkuru fi mahalli nasbin ma'tufatun ala jumlati kulu. Hazihi baldatun ko kuma hiya baldatun tayyibatun, jumla ce la mahalla laha don ta'aliliya ce. Al-mun'im rabbun ghafur, rabbun jumla ce la mahalla laha saboda ma'tufatun ala jumlati at-ta'aliliya. To Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya buɗe karatun da cewa laqad kana, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisa'ilin.
Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albabi ma kana hadithan yuftara. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Suka kare a laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Wato guda biyar ne kenan. Suratu Yusufa sura ta 12 aya 7, sai suratu Yusufa sura 12 din aya ta 111, sai suratul Ahzabi sura ta 33 aya 21, sai wannan suratu Saba'i sura 34 aya 15, sai suratul Mumtahina sura ta 60 daidai kan aya ta 6. To shine Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce laqad haqiqa kana ya kasance li saba'in dangane da mutanen Saba. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Laqad babu shakka kana ya kasance li saba'in ga mutanen Saba'i. To dan mu gane suwaye mutanen Saba'i, suwaye mutanen Saba'i, sai mun dan waiwaya kaɗan mun taɓo tarihin Annabi Sulaimanu da Allah ya faɗa wato a cikin sura ta 27 suratun Namli daga aya ta 16. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce wa warisa Sulaimanu Dawuda, Sulaimanu ya gaji Dauda. Wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay'in wa min kulli shay inna hadha lahu al-fadlul mubin. Wa qala Annabi Sulaiman ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantiqa at-tayr, an sanar da mu furci na tsuntsaye, furcin tsuntsu an sanar da mu. Wa utina min kulli shay, an ba mu dukkan komai. Inna hadha lahuwal fadlul mubin, lalle wannan lalle shine falala wacce take bayyananniya. Aya ta 17 a suratul Naml din. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Aka tara wa Sulaimanu rundunoninsa daga jinnu da insu da tsuntsaye, suna nan a bayyane. Aya 18. Hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Hatta idza ataw ala wadin naml, har sai da suka zo wato kan ramin wata tururuwa, qalat namlatun, wata tururuwa ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku taron su tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shiga wato masaukanku, guraren zamanku, la yahtimannakum Sulaimanu, kada Sulaimanu ya tattake ku wa junuduhu, shi da rundunoninsa, wa hum la yash'urun, a daidai halin kasancewa su ba su sani ba. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Fatabassama dhahikan, sai ya murmushi dhahikan, yana mai dariya. Fatabassama dhahikan, fatabassama ma'ana sai yayi murmushi, dhahikan kuma yayi dariya, min qauliha, saboda magananta ita tururuwa. Wa qala, ya ce rabbi ya Allah, auzi'ini, ka ban dama, an ashkura, in gode wa ni'imataka, ni'iman nan taka, allati wadda an amta alayya, ka ni'imta a gare ni, wa ala walidayya, da kuma iyayena, wa an a'mala salihan tarda, ka ban dama kuma in aikata aiki na ƙwarai da zaka yarda da shi, wa adkhilni, ya Allah ka shigar da ni, bi rahmatika, da rahamarka, fi ibadika salihin, cikin bayinka wanda suke na ƙwarai. Annabin Allah Sulaiman kaji yana roƙon Allah, ji kalmar da ya faɗa fa, ya ce rabbi auzi'ini an ashkura ni'imataka, ya Allah ban dama in gode ma ni'imarka allati an, saboda gode wa ni'imar kanta in Allah ya ga dama ba zai baka dama baka iya, sai wani abu ya zo ɗauki hankalinka.
Amma ko me kake ciki, ka riƙa neman taimakon Allah, ka riƙa sa Allah a cikin al'amarinka. Yanzu nan kana da iko a yanzu ka ɗauki ruwa ka sha, amma yayin da kake yunkurin ɗaukar ruwan, mutukar ka faɗa ka ce bari in ɗauki ruwa in sha, ce in Allah ya yarda. Saboda in an jima ba taka bace, gobe ba taka bace. Ka iya cewa gobe zan yi kaza kuma ka mutu yau. Mu ga tsiya. Musamman irin mutanen nan da wai ba su yarda ai addu'a ba. Ba su yarda ai addu'a ba. Ɗauki motarka daga garinku ka ce zan je gari kaza. Ka ce ko Allah ya so ko bai so ba. Kar ka roƙi Allah, kar ka ce Allah ya kai ka lafiya, ce ne dole zan je. Ce ne dole zan je. Daga garin nan zan je gari kaza, dole zan je lafiya. Ba sai ka yi addu'a ba, ka ga abin da zai faru. Ko kana da tabbacin kai a ganin ka za ka iya yin abu nan da minti ɗaya, shi dai Allah ya ce, ce ne sai Allah ya yarda. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Kada ka kuskura ka ce zan yi abu kaza gobe ko in an jima, bari dai ka ce illa sai fa in Allah ya yarda. To kaji, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai wa ala walidai wa an a'mala salihan tarda. Ban dama in aikata aiki na ƙwarai wanda zaka yarda da shi. Ka iya aikata aikin ya zaman to ba na ƙwarai ba ne, ko kai na ganin sa aiki na ƙwarai ne ya zama Allah ba zai yarda da shi ba kuma. Kai wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Allah ka shigar da ni da tausayinka cikin bayinka na ƙwarai. Wanda yake cewa shi ba zai addu'a ba, to ya ce dole sai Allah ya shigar da shi cikin bayinsa na ƙwarai, mu gani. Wannan akwai gatsali da rashin ganewa da rashin fahimta wanda ya yi kaka gida ya kuma yi kanta a zukatan waɗansu. Allah ya tsare mu. Ya zama wajibi mu zamanto masu yin addu'a da roƙon Allah da bawa Allah zaɓi a cikin al'amuranmu. Bayan wannan aya ta 20, wata faqada tsaira faqala maliya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Wata faqada tsaira, Annabi Suleiman ya bincika cikin tsuntsaye. Faqala sai ce maliya ya aka yi ne, me ke gare ni, la ara al-hudhuda, ban ga hudhuda ba, am kana min al-ghaibin, ko yana cikin waɗanda ba su nan. Aya ta 21, la'u'azzibannahu azaban shadidan aw la'adbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Law azibannahu, lalle sai na mushi azaba, azaban shadida, azaba mai tsanani, aw la'adbahannahu, ko in yanka shi, aw la ya'tiyanni, ko kuma ya zo min bi sultanin mubin, da hujja mai wacce take bayyananna. Aya ta 22, fama kasa ghaira ba'id فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. To kaji mahallin shahid ɗin. Wato huda huda da ya zo, fama kasa sai ya zauna gaira ba'idin, ba nesa ba, ya zo kusa da Annabi Suleiman. Faƙala ya ce ahattu, na kewaya, bima lam tuhit bihi, da abin da kai baka kewaya da shi ba. Na je na gano abin da baka gano ba, na san abin da baka sani ba. Waji'tuka, kuma na zo maka min saba'in, daga garin Saba'i. To shine karatunmu na yau, Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. To wannan garin Saba'in shine kaji huda huda yake gaya wa Annabi Suleiman, waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Waji'tuka, na zo maka min saba'in, daga garin Saba'i, na zo maka bi naba'in, da wani labari yaqin, tabbatacce. Saba'in bi naba'in, waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. To wani labari? Aya ta gaba ta 23 ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Inni lalle ni wajadtu, na tarar da imra'atan, wata mata, tamlikuhum, tana mulkin su. Ita ce malamai masu ilimi, ilimin gaske, suka ce ai sunan matar Bilkisu, duk da fa Allah bai faɗi sunan ba, Allah bai gaya wa Annabi Muhammadu sunan matar ba, amma malamai sun gano sunan matar. In ka faɗa musu kuma su ce ai annabin ne ya faɗa. In muka ce to waye gaya wa annabin sunan ta Bilkisu, tunda bai zamani a lokacin Annabi Sulaimanu ba? Sai zuru zuru. Da haka ba wanda ya san sunan matan nan, Allah bai faɗa wa Annabi Muhammadu sunanta ba, ba wanda ya isa ce sunanta Bilkisu. In ka neman Bilkisu sai dai ka shiga cikin Bible, wataƙila ka samu labarin ta a can. Inni wajadtu imra'atan, inni wajadtu imra'atan. Huda Huda ya ce ni na samu wata mata tamlikuhum, tana mulkin su. Ba faɗi sunan matar ba. Tana mulkin garin sa ba. Wa utiyat min kulli shay'in, an bata dukkan komai, walaha arshun azim, tana da gado wanda yake babba. Aya ta gaba ta 24. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allahu la ilaha illa hu rabbul arshil azim. Tofa. Wajadtuha, Huda Huda ya ce na same ta, ita wannan matar. Na tarar da ita wa qaumaha, da ita da mutananta. Na tarar da su yasjuduna, na tarar da su yasjuduna lishamsi min dunillah. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Huda Huda yake ga Annabi Suleiman, wajadtuha, na samu ita wannan mata, sarauniyar Sabai, wa qaumaha, da ita da mutanenta, yasjuduna, suna yin sujada. Wani mutum da ya rasa yadda zai fassara sujada, ya ce sujada ba ka sa goshi a ƙasa ba ne sujada. Kuma malami ne wai ya ce shi malami ne. Sujada ba ka sa goshi a ƙasa ba. Yara suka tambaye shi, to menene sujada? Ya ce wai yin biyayya, biyayya ga dokokin Allah shine sujada. Allah ya ce a yi abu ka rinka yi, a bar abu ka bari, to ka zama kana yin sujada. Sujada biyayya, bin dokokin Allah. In ka zama mai gaskiya ka yi sujada, in ka zama mai cika alkawari ka yi sujada, in ka zama mai taimako ka yi sujada. In ji wani mutum. To kaga kenan in dai sujada tana nufin yin biyayya. Wa iza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. In an karanta musu qur'ani ba sa yin biyayya. Wai wato so ake kenan in an karanta ka bi. Kar ka zamanto balil ladzina kafaru yukazzibun. Masu ƙaryatawa su ne ba sa yin sujada, masu biyayya kuma su ne masu yin sujada. Wannan fassarar ba za ta taɓa shiga ba, domin Suratun Namli sura 27 ga ta nan aya 24, Huda Huda yake wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na tarar da ita da mutananta yasjuduna, suna yin sujada lishamsi ga rana. Idan ka kuskura ka ce sujada tana nufin yin biyayya, kaga kenan wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na tarar da ita da mutanenta kenan suna yin biyayya ga rana min dunillahi, kuma da bayan Allah. Yaya ake yin biyayya ga rana? Kamar yadda biyayya ga Allah shine Allah ya ce a yi, ka yi, ya ce a bari, ka bari, shine biyayya. In malamin nan ya ce sujada kenan, to sujada ga rana fa duk wayanka, duk tsiyarka, duk tsufanka, duk dabararka, sai ka faɗi irin dokokin da rana ta kafa, ta ce a yi, waɗannan mutanen suke yi, ta kuma ce a bari, ita rana ta ce a bari, kuma suka bari. To sannan sai ka ce eh, suna yi wa rana sujada, ma'ana suna ma rana biyayya. Idan ba haka ba, a nan gurin ka karye, ba karye ba, ka ma balle bal. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Huda Huda ya ce na tarar da ita da mutanenta suna sujada ga rana min dunillahi, ba Allah ba. Shine suna yin sujada, wannan act na sagushi a ƙasa shi suke ma rana min dunillahi, koma da bayan Allah.
Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, fasaddahum, ya kange su anis sabili, gabarin hanya, fahum, su din, la yahtaduna, ba su shiryuwa. Ya ɗora su akan layi cewa Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul kaba'a fis samawati wal ardi, akan kada su yi sujada ga Allah wannan wanda yake fitar da abin da ke ɓoye cikin sammai, wal ardi, ko ƙasa, wa ya'lamu, Allah wanda shine yake sane da ma tukufuna, abin da kuke ɓoyewa, wa ma tu'linun, da abin da kuke bayyanawa. Allahu, Allah kenan wanda la ilaha illa huwa, ba abin bautawa sai shi, rabbul arshil azim, wato mai renon al'arshi wanda yake mai girma ɗin nan. To kun ji labarin da Huda Huda ya zo ya gaya wa Suleiman. Suleiman bai yarda ba, bai karyata ba. Qala sananzuru a sadaqata am kunta min alkazibin. Yace to za mu bincike, mu duba, mu nazari, gaskiya kai ko kana cikin masu yin ƙarya. To wannan gari shine garin Saba da muke karatu a kansa a yau a suratu Saba, sura 34 aya ta 15. Laqad kana, haƙiƙa tabbas ya kasance, li saba'in, ga garin Saba'in nan, mutanen garin Saba, fi maskanihim, dangane da maskanihim, gurin zamansu, inda suke da zama. Allah ya ce ayatun, akwai aya. Inda suke da zaman nan to akwai alama gurin zamansu, ayatun. Akwai me? Jannatani, jannatani. Kaga jannatani wato gonakai guda biyu. Wannan lafazin guda uku ne. Laqad kana li saba'in fi maskanihim ayatun jannatani. Bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibani wa liman khafa maqama rabbih jannatani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibani wa min dunihima jannatani. Su kenan guda uku, jannatani, jannatani, jannatani. Yace jannatani, akwai gonakai guda biyu. To gonakan guda biyu ba su ne ayar ba. Kaga da an ce laqad kana li saba'in fi maskanihim, sai a ce ayatani jannatani an yaminin wa shimal. Ba gonakan ne suka zamanto ayoyi guda biyu daban-daban ba, a'a, ina ayar take, ina alamar za a gane girman Allah, to zai faɗe ta daga baya. Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce jannatani, gonakai ne guda biyu, an yaminin wa shimal. An yaminin wato ɗaya daga dama, wa shimal da kuma hagu. An yaminin wa shimal. Wa shimal ɗin nan wannan shi kaɗai ne a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ce kulu min rizqi rabbikum, kulu ku ci, min rizqi rabbikum, daga arzikin Allah mai renon ku. Kaji wani al'amari. Allah ya ce ku ci min rizqi rabbikum. Kenan Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya hore musu waɗannan gonakan, ya ce ku ci daga arzikin Allah mai renon ku. Shi Allah wato yakan wadata mutum don mutum ya samu ya ci abinci, cin abincin da zai samu nutsuwa da zai gode ma Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Ka gani ko? Ka ci ka gode masa. Yakan hore wa mutane abinci, ya sauka muku da ruwa, ya yi muku kaza, ya yi muku kaza, duka ba don kuma ba, don ku nutsu ku bautata masa. Kaga misali lafazin kulu ɗin nan, in ka koma suratu Taha, sura ta 20, Allah yana faɗan matsayinsa a daidai kan aya ta 53 da ta 54. Sai Allah ya ce, wato bayan ya ce qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Shi Allah ɗin nan, allazi ja'ala lakumul arda mahada wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Sai ce kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulin nuha. Allah ya ce shi Allah allazi shine wanda ja'ala lakumul arda, ya sanya muku ƙasa mahadan a shimfiɗe, wa salaka lakum fiha subula, ya kuma fitar muku da hanyoyi a cikinta, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa.
Akhrajna bihi azwajan, muka fitar da wannan ruwan, muka fitar da nau'i nau'i, min nabatin, na tsirrai, shatta, daban-daban. Kulu, ku ci, wara'au, kuma ku kiwata, an'amakum, dabbobinku. Inna fi dhalika laayatin li ulil nuha. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi, darussuka ga mutane masu hankali. Kulu war'au an'amakum, ku ci kuma ku kiwata dabbobinku. Ina ruwan Allah? Haka ya faɗa a cikin Wannazi'ati, sura ta 79 a cikin Alƙur'ani, da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a antum, sura 79 daidai aya ta 27 har zuwa aya ta 33, ya ce a antum ashaddu khalqan am sama'u banaha, shin ku ne mafiya tsananin halitta ko sama wadda Allah ne ya gina ta? Rafa'a samkaha fasawaha, ya ɗaga sasanninta ya daidaita saman. Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, ya lulluɓe daranta kuma ya fitar da hantsinta. Wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa kuma bayan haka ya mulmula ta. Aya ta 31 ce akhraja minha ma'aha wa mar'aha, Allah ya fitar daga cikin ƙasar, ya fitar da ruwanta, wa mar'aha, da kuma makiyaya inda ake kiwo, wal jibala arsaha, da duwatsu kuma ya kafe ta. Yace mata'an lakum, duka wannan kayayyakin jin daɗi ne da Allah ya yi, lakum, dan ku, wali an amikum, da kuma dabbobinku. Kaga ya yi muku wannan duka dan ku ji daɗi, dabbobinku su ji daɗi, ku samu nutsuwa da za ku bauta wa Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Haka ya sake faɗa a cikin Abasa, suratul La'ame, sura ta 80, ita ma haka Allah ya faɗa tun daga aya ta 24 har zuwa aya ta 32. Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi, al insanu, mutum mai mantuwa, ya duba zuwa ga abincinsa mana da yake ci. Anna sababna al-ma'a sabba, mu ne muka saukar da ruwa saukarwa. Summa shaqaqna al-arda shaqqa, muka tsaga ƙasa tsagawa. Fa ambatna fiha habba, muka tsuro a cikin ƙasar da ƙwaya, wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhlan wa hada'iqa gulba kuri wa fakihatan wa abba. Dukkan waɗannan tsirrai da Allah ya fito da shi, ya fito da su, mata'an lakum wa li an'amikum, kayayyakin jin daɗi ne da more rayuwa, lakum, da Allah ya yi dan ku, wali an'amikum, da kuma dabbobinku. Kenan Allah yana mana haka ne don mu samu mu nutsu, mu ji daɗin bauta mishi. Shine a wannan aya ta suratu Saba, sura 34 aya 15, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Haƙiƙa dangane da mutanen garin Saba'i a gurin zaman su, Allah ya ce akwai aya, akwai darasi. Me darasin? Allah ya ce jannatani an yaminin wa shimal, gonakai ne guda biyu, ɗaya a dama ɗaya a hagu. Kulu, ku ci, min riziki rabbikum, daga arzikin Allah mai renanku. Kulu min riziki rabbikum, ku ci daga arzikin Allah mai renanku. Ka ji fa, Allah ya yi musu wannan abin, ya ce ku ci daga arzikin Allah mai renanku, sai kuma ya ce washkuru lahu, kuma ku gode masa. Ka ci arzikinsa ka zamanto mai gode masa. Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Bakara sura 2 aya 152. Sa'annan ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Bakara sura 2 aya 172. Sa'annan fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Nahli sura 16 aya 114. Sa'annan inna ma ta'buduna min dunillahi awsanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa fabtaghu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Suratul Ankabuti sura ta 29 daidai aya ta 17. Washkuru, washkuru, dama guda biyar ne suka kare a nan. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Allah mai renon ku. Duk abin da Allah ya hore maka na arziki, noma kake ka samu abinci, a'a kwadago kake ka samu abinci, aikin gwamnati kake ka samu abinci, aikin kamfani kake ka samu abinci, A'a, ko ɗan gwangwan ne kai, ka siyar da ƙarafa ka samu abinci. A'a, malami ne kai na makarantar boko, ka koyar a baka albashi kai, ko makeri ne kai, ko sassaƙa kake, kafinta ne kai, duk irin abin da kake da za ka samu abinci, Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Allah mai renanku, washkuru lahu, kuma ku gode masa. Ku ci arzikin Allah, washkuru lahu, kuma ku gode masa. Bai yiwa kana cin arzikin Allah baka gode masa ku zauna lafiya, zai maka jarabawa. Washkuru lahu, ku gode masa. To ku kula da wannan gabar, mu zamanto masu yawan godewa. Shi isa farkon suran ma in ba manta ba dama ta fara da alhamdulillah ne. Karatun da ya gabata a wannan gidan rediyo mai albarka mun yi magana akan gode ma Allah. To ku ci arzikin Allah, ku gode masa, washkuru lahu. Baldatun ɗayyibatun wa rabbun ghafur. Suratu Saba'i, sura 34 aya 15. Baldatun ɗayyibatun, gari mai daɗi, wa rabbun ghafur, ga kuma Allah gafurun mai gafara ne. Ka gani, ka ci, ka sha, ka ji daɗi, ka gode wa Allah, kuma Allah ya maka gafara. Me yafi wannan? Kada mu zamanto masu mantawa da Allah. Kada mu zamanto kaza, kamar yadda Bahaushe yake karin magana, kaza ta ci ta goge baki. No, duk abin da Allah ya hore maka, duk wani mataki da Allah ya kai ka kataka, duk wani matsayi da Allah ya baka, duk wata ɗaukaka da ci gaba, dukkan abin da Allah ya yi maka, to ka zamanto mai gode ma Allah, ka zamanto kana yabawa, kana jin daɗi, ka gode ma Allah, ka bauta mishi, ka roƙi gafarar shi. Ya maka ne don ka samu nutsuwa da zaka bauta mishi. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. To mutanen wannan gari na Saba'i, gashi ga ayan nan ta fito fili, gonakai guda biyu, ɗaya a wato dama, ɗaya a hagu. Ya ce ku ci daga arzikin Allah mai renonku, ku gode mishi. Gari mai daɗi, ga kuma Allah mai gafara. Sai me? Haba, ba sai cin arziki da gode wa Allah da kwanciyar hankali da roƙon gafara Allah ba a bauta mishi. To ga ayan nan, maimakon su hakan, aya ta gaba ta 16 sai Allah ya ce fa'aradu, sai suka bujire, fa'aradu, sai suka kauda kai, fa'aradu, sai suka share, fa'aradu, sai suka yi tawaye, fa'aradu, sai suka ƙi. Subhanallahi, fa'aradu, sai suka ƙi. To baƙin da suka yi ne zai ɗaga maka hankali ba. Shin kai yaya kake tsakaninka da Allah? Kai ɗin in ka samu ni'ima daga Allah, kana gode wa Allah, ka bauta mishi yadda yake so, ka gane dama ce ya baka dan ka bautata mishi, ka ci moriyar abin, kuma wani ma ya ci moriyar abin, ka taimaki kanka, ka taimaki wani naka. Haka kake? In ba haka kake ba, kai ma fa a aradu, kana cikin su, ka bijire, ka bijire kai ma. Fa a aradu, Allah ya sauke. Lafazin a'aradu da fataha, a'ara guda huɗu ne, akwai a'ari du guda biyu. Ya ce wallazani ya atiyani ha minkum fa'aduhuma fa in taba wa aslaha fa a'ridu anhuma. Nisa'i sura 4 aya ta 16. Sai yar wata a'aridu din mai wasalin ƙasa, suratul Tauba sura ta 9 aya 95. Sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum fa a'ridu anhum innahum rijis. Sai masu a'ara masu wasalin ƙasa, wasalin sama, a'aradu. Ƙasasi sura 28 daidai aya 55, Allah ya ce wa iza sami'u lagawa a'aradu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilina. Sai wannan suratu Saba'i sura 34 aya 16, fa a'aradu fa arsalna alaihim sailal arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatai ukulin kam. Sai Fusilati sura 41, ita kuma aya ta 12, ice fa in a'aradu fa qul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa samuda. Sai suratu Shura sura 42 aya ta 48, Fa in a'radu fama arsalnaka alaihim hafiza in alayka illa albalagh. To ma'ana a'radu, fa a'ridu, ku kauda kai, ku bijire, ku kauda kai, ku ƙyale su. Fa a'ridu, ku ƙyale su. To amma fa a'radu, a'radu sun kauda kai, sun bijire. Wa idza sami'u lagawa a'radu anhu. Mutanen kirki ne Allah ce in suka ji wasan banza a'radu anhu, sai su kauda kai, sai su bijire, ba sa zuwa wurin. A'radu. Suratu Fussilat kuma ca ta yi, wato fa in a'radu, in suka bijire, suka juya baya, ba su bi ba, sai Allah ya ce fa qul, ka ce anzartukum, ina muku gargaɗi, sa'iqatan, wata tsawa, misla sa'iqati adin wa samud, irin tsawon nan ta Adawa da Samudawa da aka aika musu. Kaga fa in aradu, in mutane sun bijire, sun ce ba za su bi addinin ba, ba ce a kashe su ba, kai musu gargaɗi tsawa ta Adawa da Samudawa. A Suratu Shura kuma, sura 42 aya 48, bayan annabi yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai Allah ya ce fa in a'radu, in suka bijire, ma'ana suka kiyarda su bi wannan abin da Allah ya ce, to fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aike ka akan su ka zama mai tsaro ba. No, ba mu ce kai tsaro ba, ba mu ce ka sa ido akan su ba. In alaika illa balagu, ba wani nauyi da ke kanka sai isar da saƙon kawai. Wa inna, Allah ya ce mu, idza azaqana al-insana minna rahmatan, in muka ɗanɗana wa al-insan, mutum mai mantuwa, wata rahama daga gare mu, fariha biha, sai farin ciki da ita. Wa in tusibuhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim, in wata mummuna ta same su don abin da suka aikata, hannunsu ya jawo musu, fa innal insana kafur. Al insana, mutum mai mantuwa, sai gan shi yana yawan kafirci. To shine kaji a wannan karatu namu na yau, Suratu Saba'i, sura ta 34, aya ta 15 da ta 16. Aya ta 16, maimakon su gode wa Allah, su bauta masa, su ci daga arzikinsa, su samu damar bauta masa, fa a'radu, sai suka bijire, sai suka kafirce, sai suka ƙi. Shine a waccan ayar da muka karanta tarihin Annabi Sulaiman a Suratul Namli, kaji suka koma suna ta bautar me? Rana. Yasjuduna lishamsi min dunillah, suna sujada ga rana ba Allah ba. Da suka bijire, fa arsalna alaihim, Allah ce sai muka aika musu sailal arimi, sai muka aika musu da malale, wato dam ɗin garin ya kairi. Saila, saila, in ka duba saila, wato a cikin Suratul Ra'adi, sura 13 aya 17, anzala minas sama'i ma'a fasalat audiyatun bi qadariha fahatamilu saila a fahatamala sailu zabadar rabiya. Fasalat, salat audiyatun bi qadariha, kuma fahatamala sailu zabadar rabiya, shine sail, sail malale, sailal arini, sai dam ɗinsu ya karye, ya fashe, dam ɗin ya shigo gari. Wa baddalnahum, Allah ya ce sai muka musanya musu. Al'armi wannan shi kaɗai na Qur'ani. Wa baddalnahum, muka musanya musu, bi jannatayhim, a madadin gonakan nan nasu guda biyu, sai muka musanya musu jannataini, wasu gonakan guda biyu, zawatai ukulin kamɗin, waɗanda su na yanzu zawatai, ma'abota ukulin, wani abinci, ukulin abincin wato ɗan kaɗan, kuma abincin ya zamanto hamd. Kamɗin wata itaciya ce da ake ce mata arak. Arak wato itaciya ce mai yaɗo, amma takan ɗanye, aka ɗan samu itace a jikinta ana sara a yi asuwaki. Ƙaya ce ake asuwaki da ita, itacen asuwaki. Ka malam da kuna zaune cikin apple da tuffa da lemo da gwanda da ayaba da dabino da menene, kayan jin daɗi, amma yau sun koma sai arak, sai kaya, abincin raƙumi, kaya wacce ake karya a yi asuwaki. Ita ma ukulin, ɗan abincin kaɗan, kamɗin na kaya. Wa asilin, da goriba, subhanallah, wa asilin kuma wa shay'in min sidirin qalil, wa shay'in, da wani abu, min sidirin, na magariya, qalil, ɗan kaɗan ita ma. Baddalnahu, shi ma shi kaɗai ne a Ƙur'ani. Jannataini, shi kuma jannataini a Suratul Kahfi, sura 18 aya 32, ya ce wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini. Sannan in ka je aya ta 33 a cikin surar dai ta gaban ta kenan, yake cewa kiltal jannataini.
Sai wannan suratul sabai, wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn, sai suka kare a Ar-Rahman da Allah ya ce fa fihi ma min kulli fakihatin zawjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabraqin wajanal jannatayn dan. Su kenan su ma guda huɗu. A gani ko? Allah ya ce muka musanya musu da wannan gonakan nasu guda biyu da wasu gonakai guda biyu, zawatai shi ma shi kaɗai ne, ukulin kamɗin shi ma shi kaɗai ne, wa asilin shi ma shi kaɗai ne, wa shay'in da wani abu min sidirin, sidirin magarya, wa shay'in min sidirin afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Sidra wa najmi sura 53 aya 14, aya 16 ma tace inda ha jannatul ma'awa iz yagasha sidrata, sidrata ma yagasha. Sai a iza waƙa sura 56 aya ta 28 da yake cewa ashabul yamini ma ashabul yamini fi sidrin makhdud, sidrin magarya. To kaji wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu na magarya wacce take kaɗan. Zalika wannan jazainahum shine muka sakanta musu bima kafaru, saboda kafircin da suka yi. Wa hal nujazi, Allah ya ce to dama mu muna sakantawa ne illal kafur, ai sai ga kafiri, irin wannan sakamakon sai ga kafiri. Al kafur wannan shi ma shi kaɗai ne a Qur'ani. To wannan shine sakamakon wanda Allah ya bashi ni'ima amma maimakon ya bi sai ya bijiri. Muna roƙon Allah ya haɗa da ni da dukkan masu sauraro a cikin ladan wannan karatu da muka yi. Abin da aka ji daidai daidai din daga Allah ne, in an ji kuskure kuma kuskuren daga gare ni ne ba daga littafin ba. Muna roƙon Allah kuma inda muka yi kuskure ya nuna mana kuskuren, ya nuna mana gyaran, da kuma ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta riske mu. To salamun alaikum Malam Audu Zahid.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sannu a sauraron babban malamin mu a shekarar Idris Bello kenan da saurare shi. Zero five zero four one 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 zero zero six, 0504111006 da kuma 0322395053, 0322395053. Tambaya ko kuma kare bayani. Na ba da muna saurara da bayan samun kan bayani.
To na'am. To kamar yadda nake ta faɗa, in muka duba za mu ga wato shi abin da muke ta ƙoƙarin kira da jan hankali mutane mu zamanto muna yabawa da dukkan ni'imar da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya mana. Wata ni'imar zaka ganta a bayyane take, wata a ɓoye, wasu ba su ganewa. A wannan karatun da muka yi ayoyi 15, 16, 17, ayoyi uku da muka karanta, da za ka tsallaka ta gaba ta 18, cewa yi wa ja'alna bainahum wa bainal quran lati barakna fiha quran zahira. Na'am. Na'am, ba ma jifa. Sai ya ɗaga muryar shi.
You have been placed on hold. Please wait. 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 You.